To fa, gaskiyar magana ta bayyana game da jirgin ruwan da ya ruguza gadar Baltimore, kuma a halin yanzu a duk duniya akan shi ake tattaunawa. Wanda ba sani ba, shekaran jiya cikin dare jirgin ruwa ya je ya ruguza gadar Baltimore wanda ta haura sama da shekara 50 da ginawa. To bara ku ji dalilin da ya sa mutane ke magana. Tun daga nesa wuta ta fara ɗaukewa kamar yadda kuke gani, bara ku gani. Bacin ya ɗauke ta tafiya kaɗan, sai ta ƙara dawowa kamar yadda kuke gani. Sai wani hayaƙi ya fara fita ta saman jirgin kamar yadda kuke gani, thick smoke, sai kuma wuta ta ƙara ɗaukewa. Still kamar yadda kuke gani, sai wuta ta ƙara dawowa, to ta dawo kuma yana kusa da gadar. Boom, sai ruguza ta. Wasu mutanen da yawa sun ce fa wannan hari ne na 'yan ta'adda, domin kuwa jirgin ruwa na cargo ko da wuta ko ba wuta zai iya juya sikiyari. Kuma duba da cewa wannan gadar ita haɗe Philadelphia, Washington da kuma New York. Sannan kuma hanya na daga cikin manyan hanyoyin da ake bi wajen safarar manyan motoci a United States. Wasu mutanen sun ce wannan hari ne fa na 'yan ta'addanci, ba abin da zai hana su iya da haka. Ga dai abin da hukuma suka ce shine dalilin da ya sa wannan jirgin ruguza wannan gada. Na farko sun ce mutane shida sun rasa rayukansu akan mutanen da ke aiki akan wannan gada, sannan har yanzu ana bincike akan mutanen da suka rasa rayukansu. Sannan kafin jirgin ne da ke wannan gada da wutar ta fara ɗaukewa, masu tuka jirgin nan sun yi amfani da mayday wajen gaya hukuma. A lokacin sai hukuma suka hana kowa hawa kan titi. Amma sai dai kai ma'aikatan da ke kan wannan gada ba su ji ba fa. Su takwas ne, shida suka faɗa ruwa suka mutu, biyu aka samu aka ceto su. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga irin waɗannan tsautsayi. Allah sa mu dace.